Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri naku na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ruki Pinki wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce, Ruki a cikin dajin nan banda kuka babu abin da take yi, amma Abba ya ƙi sauraron ta. Hakan ya sa ta ƙwalla wata uban ƙara tana faɗin, "Don Allah Abba, ka zo ka taimake ni." Ya ce mata, "Menene yake faruwa?" Ta ce, "Wani abu ne a bayana, ban san menene ba." Ya ce, "Awo, ni ne zan zo na cire miki, ke ba za ki iya ba?" Hakan yasa ta koma gefe ta ci gaba da kukanta tana faman mutsu-mutsu. Tausayinta ne ya kama ba, hakan yasa ya taso ya ce mata, "Zo nan." Da sauri kuwa ta matso kusa da shi din, ya zoge zip ɗinta ta baya. Daidai karfan bra ɗinta ya ga wani katotan kwaro manna wajen, ya saka hannu ya cizge shi da ƙarfi. Nan ta kwalla wata uban ƙara ta juyo ta rungume shi tsamtsama jikinsa tana faman kuka saboda tsananin zafin da wurin yake mata. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Rungume kanta ya kirjinsa, ya sa hannu yana lailaya mata wajen da cinnakan ya cije ta. Zuwa lokacin har wajen yayi jajawur ya kuma kumbura. Yatsun hannunsa ya sake warewa ya dinga lailaya mata wajen da ƙarfi. Ita kuwa sai faman kuka take yi tana ƙara rukunkume shi, sai faman wash take faɗa. Sai da ya tabbatar da wajen da cinnakan yayi cizon ya baje, sannan ya tura ta gefe ya wuce. Da kallo ta bishi tare da yi masa gwalo, a ranta ta ce, "Ai in dai rigima ne yanzu ma na fara, girma na kuwa na riga da na bar shi a gida. Kuma wallahi sai na fito maka da sabon shagwaba kala-kala, domin hakan ne mafita a gare ni." Dan rainin hankali kawai. Aka suka yi ta nutsawa cikin jejin wanda baka jin komai sai kukan tsuntsaye. Zuwa lokacin duhu yayi sosai, da kyar ma suke ganin gabansu. Daidai wata karamar fadama Abba ya tsugunna ya daura alwala, ita ma tsugunnawa ta yi a gefensa, sai faman harara da murguɗa masa baki take yi a fakaice. Aka har ta gama alwalar ita ma. Ya ja musu limanci suka yi sallah. Tunda suka idar ta ji kamar gurnanin kukan wata dabba a cikin duhun itacen da ke zagaye da su. Habawa tuni ta fara rarraba idanuwa, jikinta ya haurawa. Da gudu ta zabura ta yi bayan Abba, ta kama rigarsa ta riƙe katamau sai faɗi take, "Wallahi yaya Abba, ina gafa zakin nan ne ya zo wurin mu domin ya cinye mu. Dan Allah ka tashi mu gudu kaji." Ganin abin da ya fito ne a bishiyoyi yasa ta sakin ƙara, ta ƙara shigewa jikin Abba, jikinta na rawa dan ganin wata katuwar alade da ya fito a wurin, sai faman cin abubuwan da ke wurin yake yi. Abba ya ce, "Dalla malama ni sake ni. Mutum sai faman tsoro kawai." Ta ce, "Wallahi ya Abba, idan ka ga na sake ka to wannan aladen ya bar gurin nan, Allah kuwa ka ji ma na rantsi." Dafe kansa yi yana faɗin, "Yarinyar nan za ta haddasa min ciwon kai wallahi. Amma bari na haɗa mata dabara." Dan ƙasa ƙasa yayi da muryarsa ya kai bakinsa saitin kunnenta ya ce, "Alade baya son kukan mata, kin ji ko? Saboda haka ki yi mana tsit ko kuma yanzu nan ya zo ya cinye ki. Idan kika yi shiru ma zai yi tafiyarsa kawai, za ki ga yayi gaba abinsa dan baya son hayaniya kwata-kwata." Jin haka yasa ta toshe bakinta da hannayenta sai faman zara idanuwa take yi. Fakar idanta yayi mata gwalo. Gani ta yi aladen ya tafi abinsa, wata irin sanyayyar ajiyar zuciya ta saki tare da fitowa daga bayansa ta zauna a gefensa tana langwabar da kai, sannan ta ce, "Wallahi ya Abba, barci nake ji kuma ban sanya za a yi ba." Harara ya galla mata ya ce, "Ki kwanta ga waje nan a ƙasa." Idanuwa ta zaro ta ce, "A ƙasa fa kace staff?" "Au, please yaya Abba, mantawa ne, ka san dai inda zaka samar min na kwanta dan Allah. Wallahi ƙasan wajen nan ya cika sanyi, ka tausaya min kar na yi zazzaɓi." Duk ta langwabar da kanta ta koma kalar tausayi. Kwanciyarsa yayi tare da yin matashin kai da hannayensa ya ce, "Kin ga kwanciyata dan nema barcin nake ji, dan baki isa ki ƙara jawo min wani aikin yanzu ba kuma. Allah kin ji ma na faɗa miki. In zaki kwanta ki kwanta, idan ko ba za ki kwanta ba ki ta zama a nan." Yana ga faɗar haka ya juya mata baya tare da limshe idanuwansa yana jin ta sai magiya take masa, amma ya ki kula ta har da kukanta amma ya share ta. Aka ta gaji ta lallabo ta shimfiɗa kallabin kanta a gabansa ta kwanta, dan a gida ta saba kwanciya ita da Ammi a gado ɗaya, shi yasa take tsoron kwanciya ita kaɗai. Abin da yasa kenan ta kwanta a gabansa ta dukunkune jikinta waje ɗaya saboda sanyin da ke ratsa ta. A haka har bacci ya awon gaba da ita. Bude idanuwansa yayi ya ga yadda ta shishshige masa, gashi sai faman kyarmar sanyi take yi. Miƙewa ya zaune ya ciro kot ɗin jikinsa ya sa mata a jikinta, ya sa hannu ya janye gashinta da ya zubo Ya rufe mata fuska ya kwanta suna kallon juna. Ya tsira wa eyelashes ɗinta idanu gazar-gazar da su baƙaƙe siɗik kamar an jera mata su. Haka hancin nan nata ɗan siriri gwanin sha'awa. A hankali ya sauke idanunsa a siraren labbanta jajawar da su kamar an sa mata jambaki a kai. Limshe idanuwansa yayi yana tsotsar labbansa, yana tuna yadda zaƙin labbanta suke masu tsananin taushi. Murmushin da bai tashi ba ya ji ya kubuce masa. Idanunsa ya sake rufewa rub, ya sa hannu ya shafa labbansa. A hankali ya matsa kusa da ita sosai har ya zamanto suna shakar numfashin juna. Ya rufe idanunsa yana tunanin wani hali Ammi take ciki a yanzu. Ya san duk inda take yanzu hankalinta ba a kwance yake ba. Tabbas ya san an kira waya ba zai kirgu ba. Kuma gashi sun baro jakar a ruwa. Yanzu wai menene mafita? Da sauri ya miƙe zaune, ya zura hannu a jins ɗinsa ya fiddo wayarsa. Tashin hankali. Abin da ya furta kenan lokacin da ya ga wayar ta yi jagab da ruwa, kwata-kwata ma ta ƙi dannuwa, ballantana ma ya sa ran ko za ta kawo wuta. Haushi ne ya cika shi kawai, ya cillar da wayar ta yi filla-filla a ƙasa, ya koma ya yi kwanciyarsa yana faman sakin tsaki. Ba da jimawa ba shi ma bacci ya gaba da shi. Can cikin dare ya farka, ya zo gyara kwanciya kenan, ya ji ta a jikinsa ta kanainai, ta ɗaura cinyarta a cikinsa, hannunta dafa da ƙirjinsa, labbanta kuwa na bisa kuncinsa, numfashinsu na musaya da na juna. A hankali ya yi yunƙurin zame jikinsa a nata. Da sauri ya ji ta ƙara shigewa jikinsa tare da gyara kwanciyar. Yanzu kuma ta kwantar da lallasan kumatunta a kan ƙirjinsa, ta zagayo da hannunta ta ƙugunsa ta haɗe. Gashi kanta duk ya barbaje ya rufe musu fuskokin su rub. Ya ce, "Kai, yarinyar nan ta cika takura, yanzu kwanciyar ma sai yanda ta yi da ni kenan." Ajiyar zuciya ya sake mai ƙarfi wacce ta sa Ruki ɗan motsawa kaɗan, sannan ta ci gaba da barcinta. Ba a fa minti 4 ba ya ji ta cikin magagen barci tana cewa, "Yaya Abba, don Allah ka lulluɓe ni, sanyi nake ji." Fuskar ta ya kalla ya ga idanuwanta a rufe suke har yanzu. Hannunsa ya sa ya janyo kot ɗinsa ya lallaɓe mata jiki, sannan ya sa hannu ya tattara mata gashinta ya cusa mata abinta a band, haka ya koma barci shi ma. Sanyin asuba ne ya farkar da su, a lokaci guda suka miƙe zaune a tare. Wata doguwar miƙa Abba ya yi tare da yin hamma. Ya yi addu'ar tashi daga bacci sannan ya ware hannuwansa a kanta. Ganin yadda ta sunkuya tana faman kukanta, wani dogon tsaki ya ja tare da miƙewa ya bar gun. Da sauri ta bi bayansa tana mutsutsuka idanuwa da bayan hannayenta. Wai ita ce yau take rayuwa a dajin Allah Ta'ala duk matsayinta da take da shi. Amma yau gashi an waye gari ta tsinci kanta a wata irin sabuwar rayuwa. Wasu zafafan hawaye ne suka ziraro mata saboda tunowa da amminta da ta yi, wani sabbin hawaye suka sake sarnano mata a fuska. Abba tun da ya waigo sau ɗaya ya kalle ta bai sake waigowa ba, don ya fahimci inda kukan nata ya sa gaba. Tsugunnawa ya yi a bakin ƙoramar nan mai ambaliyar ruwa, ya samu gefe ya fara alwala. A hankali ta furta, "Oh my God, wannan wace irin rayuwa ce?" Suna idar da sallah suka koma barci, ba su suka farka ba sai da rana ta take. A lokacin ne kuma ta dasa masa wani sabon kukan, wai ita yunwa take ji. Dafe kansa Abba yayi yana tunanin ya za a yi a cikin jejin nan ya samo wani abu wai shi abinci. Ji yayi ta kama kafarsa tana girgizawa tana hawaye take ƙara faɗin, "Yaya Abba, na ce maka yunwa nake ji, na rantse da Allah ina jin yunwa, kuma ka san ina da ulcer, don Allah ka je ka nemo min abinci, ka san ban iya jurar yunwa ba kwata-kwata." Rinsa idanunsa yayi tare da buɗe su ya miƙe tsaye. Zumbur ita ma ta miƙe tana mai riko hannayensa da nata hannayen. Idanunsa ya sauke a cikin nata ya ga yadda ta langabar da kanta abin tausayi. Take ji zuciyarsa ta tsinke da tausayin ta matuƙa. Idanunsa ya fidda a nata ya mayar gefe. A hankali ya furta, "Madam, ki zauna a nan, ina zuwa kin ji, bar na je na dawo." Zaro idanuwan da ta yi waje ta ce, "No staff, ba zan iya zama a nan ni kaɗai ba, wallahi tsoro nake ji, don Allah mu tafi tare." Wani ɗan siririn murmushi ya yi iya labbansa sannan ya wuce gaba. Da sauri ta bi bayansa ita ma. Suka yi ta nausawa cikin daji yana fatan Allah ya sada shi da wata 'yar ƙaramar dabba wadda zai gasa mata ta ci. Suna cikin tafiyar ne suka hango wata 'yar ƙaramar bukka a gaba da su kaɗan. Kallon juna suka yi, hannuwanta ya jawo har suka isa daidai bakin bukkar. "Tsaya nan madam, na shiga ciki na ga menene a wurin." Har ya fara taku ta kamo hannunsa cikin nata ta ce, "Staff, ka bari mu shiga tare mana." Girgiza kai yayi ya ce, "No, haba mana yaya Abba, please, dan Allah mu je tare." Ya ce, "Okay, mu tafi." Ta ce, "Yawa staff." Sai da suka duka sannan suka shiga cikin bukkar. Gabaki ɗayan su sun razana da ganin abin da ke cikin bukkar. Don wasu muggan makamai ne a ciki irin su wuƙa, adda, zarto, bindigogi manya da ƙananu, sai kuma daga can gefe Ghana must go ce manya-manya, ko zip ɗinsu ma ba a gama zagewa ba. Tsabar kuɗi ne a cikinsu, ga su nan barbaje har ƙasa, har da su kayan abinci a wurin. Abba ya ce, "Madam, me kika fahimta a wajen nan?" Cikin rawar murya take faɗin, "Staff, tabbas manyan 'yan fashi nake rayuwa a wajen nan." Ya ce, "Tab, Ni ma zato na kenan, nan suke kawo kuɗin jama'a kenan idan sun sata. A hankali Roki ta karasa ta ɗauko wani dogon makilin sabo da brush guda biyu, su ma dukkaninsu sabbi ne domin a cikin ledar su suke. Ta ɗauko wasu tilin biskit da ice cream da ke nan warwatsa a ƙasa, ta jawo wata leda ta tura su a ciki. Abba ya sa hannu ya ɗauki ashana ya sa a cikin aljihun wandonsa, ya kamo hannunta ya ce, "Maza ki zo mu gudu daga wajen nan, don yana da matuƙar haɗari, saboda ko da yaushe masu wajen za su iya riskar mu a nan." Da sauri suka juya, har sun fara tako uku ya dawo ya ɗauki wata ƙaramar wuƙa. Da sauri ta kalle shi ta ce, "Me za ka yi da wuƙa, staff?" Bai ba ta amsa ba, ya jawo hannuwanta suka fice daga bukar, suka nausa cikin daji, suna tafiya sauri-sauri, gudu-gudu. Sai da suka tabbatar sun wa wajen bukkar nisan da za a iya ganin su, sannan suka zube a ƙarƙashin wata bishiya suna haki da nishin gajiya. Jin ƙugin yunwar da cikinta ke yi mata yasa ta jawo ledar, ta fiddo da robar ice cream ɗin, ta fara sha cikin sauri-sauri saboda yunwar da take ji. Kankace kobo har ya ƙare, ta jawo ɗaya robar da ta yi saura ta ci gaba da sha. Shi kuwa Abba kallon tausayi kawai yake binta da shi, yana so ya ce mata kar ta shanye duka, ta rage wanda za ta sha anjima. Amma ganin yadda take yi hannu baka hannu ƙwarya, ya ji ya kasa ma ce mata komai, dan ya ga yunwar ba ƙaramin kama ta ta yi ba. Idan su ne ya haɗe carab da na juna lokacin da ta sa yatsanta tana faman kalato sauran ice cream ɗin da yake makale a robar. Ganin kallon da yake mata ne yasa ta sake robar a ƙasa, ta sunkuyar da kai ƙasa cikin kunya, ta hau sosa wuyanta, ta kiyar dama ta sake ɗagowa su yi aron gama da idanun juna. A hankali take furta, "Yi haƙuri staff, na shanye duka, ban rage maka ba." Ji ta yayi tsit kamar baya wajen. A hankali ta ɗago da idanunta suka haɗe da nasa ba tare da ta hankara ba. Tsare ta yayi da kaifafan idanuwansa cikin nata, wani salon kallo yake mata wanda ya saukar mata da kasala, har ta kai da ta daina yunkurin fidda idanuwanta a nasa ita ma. Sun kai mintuna 8 suna kallon cikin idanun juna kamar masu binciken wani abu a cikin idanuwan nasu. Hankali ya kashe mata ido ɗaya yana mata wani irin murmushi wanda hakan ba ƙaramin shock ya haddasa mata a jiki ba, tare da jin wani feelings da ta gagara fassara ko na menene. "Kar ki damu madam, ni ba na shan ice cream ai. Duka ma kayan kwalama ni ban cika son su ba. Yanzu abu mai ɗan nauyi nauyi nake buƙata in ci. Dan nema kin goga min yunwar taki." Ya faɗi hakan yana shafa cikinsa. Dubansa ta yi a raunana ta ce, "Yanzu staff, yaya kenan?" Ya ce, "Ki tashi ki raka ni gaba ko zan samu wata ƙaramar dabba na yanka." Ta ce, "Okay." Lokaci ɗaya suka miƙe suka ɗauki ledar suka nausa cikin daji. A ɓangare guda kuwa Alhaji Alhaji ne duƙe a gadon asibiti wanda ɗansa Sadam ke kwance a kai yana barci. Ashe tun lokacin da Sadam ɗin ya tura su ɗan kunama gurin sa Abba, kafin su dawo ciwo ya tarnike shi, wanda hakan ya yi daidai da shigowar abokansa don kiransu da ya yi. Ganin halin da abokin nasu ke ciki sai ihu yake faman yi, daga baya kuma numfashinsa ya ɗauke ɗib. Dadinsa suka kira suka shaida masa, ba ɗauki lokaci ba sai gashi ya iso hotel ɗin hankali tashi. Ganin halin da ɗan nasa ke ciki, hankalinsa ya ƙara da gunzuma, ya hau tambayar su menene yake faruwa. Nan suka kasa bashi amsa dan su kansu ba su san me ya jawo wa Sadam ɗin hakan ba. Kuma lafiya lau suka ga ya shiga ɗaki da Ruki. Umartar su daɗin yayi da su ɗauko shi su sa shi a mota su tafi asibiti. Isar suke da wuya likitoci suka rufar masa don gano matsalar. Bayan awanni 5 suka turo gadonsa ɗakin hutu. Ya zuwa lokacin Sadam bai farfado ba. Daidai lokacin Alhaji Dalhat yana tsuguna a gadon cikin damuwa har zuwa lokacin da babban likita ya shigo ya ci gaba da duba shi. Likita ne ya shiga ɗakin idanunsa sanye cikin farin glass. Bayan ya je ya ƙara gwaje-gwajensa ya ɗago ya dubi Alhaji Dalhat ya ce, "Yallaɓai, ka biyo ni ofis." Yana gama faɗar hakan ya fice. Da sauri Alhaji Dalhat ya bi bayan likita. Bayan ya isa ofis ɗin ya zauna a kujerar da ke facing ɗin ta doctor ɗin, likitan ya fara magana. "Yallaɓai, a binciken da muka gudanar akan ɗanka, a haƙiƙanin gaskiya al'aurarsa ta samu matsala wanda ba zai iya kasancewa da ya mace ba har ƙarshen rayuwarsa. Ballantana har a ce matarsa za ta iya samun cikinsa. Sai dai ku yi haƙuri gaskiya." "Impossible, ba zan yarda da waɗannan banzayen maganganun da kake faɗa min ba, Dr. Rufai," cewar Alhaji Dalhat wanda ya daki tebur ɗin gabansu da ƙarfi, sannan ya ci gaba da faɗin, "Ɗan nawa ƙwaya ɗaya ƙwallon ƙwal kake wannan fatan? To bari ka ji, muddin kuɗi na da rana, ɗana sai ya ga gudan jininsa a rayuwa. Zan ɗauke shi na fidda shi waje inda ke da ƙwararrun likitoci su duba min shi wallahi." Dr. Rufai ya girgiza kai yana ɗan murmushi ya ce, "Yallaɓai, ka yarda da ni, gaskiya ɗaya ce kuma na faɗa maka, saboda haka ko ka yarda ko kar ka yarda, aikin gama ya riga da ya gama. Dan na san wallahi babu mahalukin da zai iya gyara wa ɗanka wajen nan. Saboda haka kawai ka bar wa Allah, dan shine buwaye gagara misali." Alhaji Dalhat cikin fushi ya ce, "Kar ka sake ka yi wa ɗana baki, Dr. Fa'i, don wallahi zan iya sawa a fatattake ka a asibitin nan idan ka kuskura ka sake faɗa min wata sakarar magana daga wannan baƙin bakin naka." Doctor ya ce, "Afuwan yallaɓai, Allah ya taimaka ya kuma ba da sa'a."
Yauwa, amin, yanzu na ji kayi magana. Yana gama faɗar haka ya fice daga ofis ɗin, sai faman cika babbar riga yake da iska don tsabar sauri uwa ya tashi sama. Tun ranar Alhaji Dalha yake cuku-cukun neman bizar su, sai wan shekarar ya samu. A ranar ne kuma suka tashi zuwa ƙasar waje inda za a nemar wa Sadan magani. Mai sauraro, bari mu dakata nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.